A nan san kowa na shaida ba kalarki a nan mun yi kama, so ne yayi haɗama muka jara gama, ba ma rigima. Tunda na ganki na kyasa har ma na kosa ba ta biyanki Amira, ko zan riƙe naira a fara a fara. Kina da kyau ta makar madara, bana so a ciki min tazara, taho taho mi ya jira.
Na riga na aminta da ke, mai so na zo in baki riƙe. Rayuwa ta kin haskake, ni da zuwan ki fa na wartsake. Sana baki gata har ki ɗan mata, san ki ne gwanata. Yadda ni kaimi bayan min na fami har ya sani kwami. A haka haka mun ka faro so, gashi ya zama ƙauna. Tafi da ni ki ɗauran kambun so, kar a gane lagona. Ki mai da ni kamar wani jariri, ƙarshen zaɓi na shi lamari na so bai alkhairi. Ni dai a sani na naki aro, dan ƙaunar ki ta sai da nufi na na bijiro. Zo in baki so har ƙauna, la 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 la. Soyayya kenan a a a a a a a, ƙarshen morewa.
Wasa na nuna wa dangina in ban da ke mai kyan tsari, ke ce nake so a gefe na in baki dukkanin sirri. Shi so sila ce ta kowa, komai za ku ce ba ni dainawa. Na yarda in zama gawa in dai kanta ne na yi zaucewa. In ganta nan fasan kowa, mai kyawun hali ce gwanartawa. In ta shigar Larabawa, kyau a gare ta nan yayi karewa. Takunta na burge kowa, in ta fito gari ai ta nunawa. Kama niki yo ɗagawa, na rasa ki zan zama gawa. Koma ku kiran dabawa, in dai santa ne baya gogewa. Ah, ah, ah.
Yawa Allah ya yi halitta a nan san kowa.
Sana baki gata har ki ɗan mata, san ki ne gwanata.
So sila ce ta kowa, komai za ku ce ba ni dainawa. Na yarda in zama gawa in dai kanta ne na yi zaucewa. In ganta nan fasan kowa, mai kyawun hali ce gwanartawa.